Masha Allah, masu sauraro, barkanmu da kasancewa da ku a wannan ɓangare na tattaunawa da baƙuwar da muke tattaunawa da ita a cikin shirin Duniya Labari. To alhamdulillahi dai ga mu muna ƙoƙarin fita a kashi na 11 zuwa kashi na 12. A inda kuma wannan baiwar Allah an kai ta wancan asibiti, duba da yadda ta ce farko an kai ta wani ɓangare daban, daga bisani kuma suka kai ta ɓangaren masu lalurar ƙwaƙwalwa. Ta ce kusan allura ko wataƙila ƙarin ruwa da ake mata a wannan waje ko magani abu ya gagara. A inda ta ce a ƙarshe ma dai su sun haƙura da yi mata ƙarin ruwan ko su ba ta magani. Ta ci gaba da jin wancan maganganu da ake mata kusan a cikin raɗa. Sai dai kuma wannan baiwar Allah, duba da wataƙila addu'o'i da karatun Alƙur'ani da take yi da kuma wannan sallar walha, ta fara kangarewa waɗancan wanda suke ƙoƙari su ɗora ta a wancan keken ɓera. A inda ta ce wancan abinci da ake bata dai ta ci gaba da cinye abincinta, sannan kuma ruwa da ake bata ta ci gaba da shanye wannan ruwa. Ta ce wancan wato alƙawari da ta ɗauka na cewar idan Allah ya fitar da ita daga wancan gidan kurkuku za ta yi azumi 30, ta ce ta riga ta kammala shi. Daga baya kuma ta ce bayan ta kammala wannan azumi sai kuma aka fara zuwa mata da wani salo, wato haka kawai sai ta ji tana jin kiɗan garaya. A inda daga baya dai ta ce ta ci gaba da bujirewa da yin wancan sallah, wanda har ma suka gaya mata cewar za su mantar da ita waɗancan lokutan sallah. Ta ce tana yin sallah ko na walha ɗin ne sai ta fara jin kuma wani kiran sallar. Ta ce tana sane takan tashi ta je ta ci gaba da yin sallar, domin dai ita ma a ƙarshe agogo ma ta kasa tantancewa. Wannan baiwar Allah ta ci gaba da gaya mana irin ƙalubale daban-daban da waɗancan mutane wanda za a iya cewa na ɓoye suke ƙoƙarin ɗora ta, duk da dai ta ce ita a wannan lokaci kwata-kwata fa bata kawo waɗancan mutanen ne suke sa ta ba. To mun tsaya dai a gurin da ta ce ta ci gaba da yin addu'o'i daban-daban domin dai neman tsari da waɗancan abubuwa da suke taso mata. Za mu je ga wannan baiwar Allah domin mu ɗora a kashi na 12. Sai ku kasance tare da ni Mu'az Musa Ibrahim, ankul ɗin 'yan dagwai-dagwai. To barkanki da shigowa a karo na 12.
Barka ka dai.
To kin gaya ma masu sauraro irin addu'o'i daga baya kika riƙe. Addu'o'in a baya can ba kya irin waɗannan addu'o'i ne kamar yadda kike a yanzu?
Eh to gaskiya ai yanzu na fi zafafawa ne. Ina yin haka a can bayan, amma dai gaskiya yanzu ba kaman haka ba dai, na fi zafafawa yanzu. Saboda ai a sigar da suka zo min, akwai can inda ake ta yawan kai ni ɗin nan, maktab ɗin nan, to wannan gidan da ake ajiye masu matsalar ma'aikata. Da muryarsu suka zo min su su biyu. Da wani ana ce masa Hammad.
Hammad.
Hammad. To shine a gidan da yake, to a gidan da muke da a nan suke zaune da shi da matarsa.
Su Hammad a zahiri ba a mafarki ba?
A zahiri. Da kuma wani shi kuma Abdallah. Shi kuma shine kaman masinja za a ce ko me, shi za a ringa aikowa me ya ba mu da shi na kayan abinci. Idan za a ɗauki in wata mai aikin ta samu matsala shi za a turo ya kawo ta. In ana buƙatar mai aiki shi zai zo ya zazzaɓa ya je ya kai.
Amma fa duk waɗannan ana yi wa waɗanda suka je a ƙarƙashin kamfani ne, ba waɗanda suka kama gabansu suka je ba.
Waɗanda suka je a ƙarƙashin kamfani. To sai suka zo min da muryarsu. To ni a tunanina su ne, kuma sai suka ce min
Wato a wannan asibiti kenan na masu lalurar ƙwaƙwalwa.
Eh. Eh, da muryarsu suke min magana. Sai na ce to ku ya aka kuke ganin abin da nake, ko me nake sai a ce kaza nake. Na ce sai suka ce ai suna gani na ne ta CCTV kyamara suke kallo na. Sannan kuma sai suka ce wai ai da akwai na'ura a ƙirji na, ita ma suna amfani da ita.
Ita wannan na'urar?
Eh, na rasa menene.
To amma su waye suke gaya miki wannan ɗin?
Su ɗin a lokacin da na gaji.
A asibitin ko waɗancan masu maki raɗa?
A asibitin ne su masu yi min raɗa. Su ne nake ce musu ni irin ina ƙorafin sun takura min menene kaza da kaza, in ce ya kuke sanin na yi kaza, ya kuke. Sai suka ce ai Eh, sai suka ce ai suna amfani da wata na'ura ne a cikin ƙirjina.
Suka fara masa tambayoyi.
Sannan kuma suna kallo na ta CCTV kyamara.
Su ma suna amfani da CCTV ɗin.
Haka dai suka ce. To ai duk dai ai maka dai a ɓadda mutum ne da yanda ba zai gane abu. Na ce ran nan dai na tubure, na ce ai ni sai su fito na gansu a sarari. Na ce ni kawai ku fito in gan ku. Sai suka ce ai su ba zan iya ganin su ba, Allah da ya halicce su kawai shi yake iya ganin su.
Tunda ke ba ganin su kike ba, sai dai ki rinƙa jin zance.
Ba, eh, na ce ni su fito, ni zan iya ganin su, kawai su fito in gansu, ni su daina damuna da magana. Kuna damuna da surutu, kuna samun ciwon kai.
Haka.
Sai suka ce ai aikin da aka turo su su yi kenan. Su dame ni kuma su sa min ciwon kai. Na ce to na barku da Allah, na barku da ranar lahira.
Lokacin dai kin fara ja musu, wanda a da ba kya iya ja.
Eh. Eh, da Eh, sai dai in yi.
In aka ce ki yi kawai sai ki yi. To amma ai kusan a baya inda muka tsaya, mun tsaya ne a gurin da kika ce kina ta yin addu'o'i babu dare babu rana.
Eh, to shine idan nayi addu'a ta, nayi sallah ta, nayi addu'a ta haka a zuciyata, na ɗaga hannu ina addu'a ta tsakanina da Ubangiji na, to idan na idar da wannan sai kuma in ga to bara ma in yi a fili su ji, tunda sun ce suna ji. Bara in yi a fili su ji don su san cewa ni ma ba kara zube nake ba.
Tunda sun ce suna da CCTV.
Eh, ina da wanda yake da ni. Sai in ɗaga hannuna in yi addu'a in ce ya Ubangiji Allah, kai ne ka halicce ni. Kai ka yi ni. Allah kai ne Ubangiji na, kuma kai ne Ubangijin kowa, Ubangijin komai. Kuma kai ne mai kowa, kai ne mai komai. Kai ne Ubangijin wanda ya san ka, kuma Ubangijin wanda bai san ka ba. Kuma kai ne Ubangijin wanda ya yarda da kai, har ma da wanda bai yarda da kai ba. To na ce kai ne Ubangijin kowa, duk tsiyarsa, duk kafircinsa, kai ne Ubangijinsa, ko ya yarda ko bai yarda ba.
Wato dai addu'o'i.
Eh, na ce kai ne Ubangijinsa. Na ce Ubangiji na yi imani da kai, kuma na yi imani da kaɗaitarka. Kai kaɗai ka halicce ni ba tare da ka yi shawara da komai ba, da kowa ba. Mutanen nan sun fi ƙarfi na ya Allah, amma kuma kai na san ka fi ƙarfinsu.
Kike ta yi a zahiri?
Eh, a zahiri. Na ce irin ta ma nake yi a zuciyata, amma ina san ba za su ji wadda nake a zuciyata ba. Shine nake fito musu da ita saboda su ji.
Eh, sai kike fitowa zahiri.
Shikenan. Na ce saboda haka Ubangiji na roƙe ka Allah ka isar mini a kansu. Allah ka yi min maganin su. Allah ka saka min cutar da suka yi min. Kai Ubangiji na ne, Ubangijin rahama. Ni kuma baiwarka ce mai ɗimbin zunubai ya Ubangiji, kai kuma mai ɗimbin rahama ne. Allah ka yafe min. Kai mana afuwa Allah Ubangiji, kai min tsakani da wayannan azzalumai. Dan arzikin Annabi da Alkur'ani. Shikenan. To idan na ga nayi addu'o'i, nayi addu'o'i, wallahi sai in ga ɗakin nan gaba ɗaya ya cika da hayaƙi.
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 Kuma a zahiri.
A zahiri. Sai in ga hayaƙi ya turnuƙe a cikin ɗakin nan, matar da muke tare da ita ma dishi-dishi nake gano ta.
Ita kuma ba ta gaya miki tana ganin hayaƙin?
Ni ba mu taɓa magana da ita, ita ai ba ta da hankali ba.
Eh, ita gaba ɗaya.
Ko da yake
Ke ma kallon da ake miki ne.
Ni ma kallon mun ake, ita ai ba ta da hankali ba ma ta cika magana ba, sai dai zaka ɗan ji tana waƙe-waƙe da yara. To shikenan.
Amma ke fa ke ganin ita ba ta da hankali kike yi. Ke kuma su ma suna miki kallon fa sai a hankali.
Eh mana. Ai shine a su ne mun kallon biri ne in ne musu na kare, kaga duk a ciki ba wanda annabawa suka ci namansa, ko haka malam Bahaushe ya ce. To haka abin yake. Ita gaskiya ba ta da hankali, kuma su ma sauran 'yan asibitin ai irin su ma kukkulle su ma ake. Amma lokaci lokaci zaka ga suna fitowa suna harkar su. Dan ni kafin fara ganin su akwai wadda ta zo 'yan Najeriya ce, ita ma a asibitin na tadda ta, ita ma ta ji sauƙi. Sai take ce min nan fa asibitin maras mahaukata aka kawo ki. Nace asibitin mahaukata?
Take gaya miki?
Eh, na Ɗakin mu ta zo.
Ɗakin ku ta zo?
Ta gani ta yi min magana da Hausa, ni ma na mata.
Hausa.
Eh, sai nace asibitin mahaukata, ta ce eh. Na tambaye ta ƴar ina ce ita, ta gaya min jihar ta.
Ina ne jihar da ta ce?
Maiduguri take. Dan har da irin tsagan nan ta ce min ita 'yan Maiduguri ce. Ni kuma na gaya mata, ni ma na gaya mata jihar da nake. Shi kenan na ce amma suka ɗauko ni suka kawo ni asibitin mahaukata, ni da ba mahaukaciya ba. Ta ce to dai nan asibitin mahaukata ne. Sai kawai na fara ganin sa ana fito da su. Duk da ike da akwai wata dai Balarabiya ce, akwai kuma duk dai ga su nan dai duk farare ne, ni kaɗai ce da ni da wannan da kuma wata, mu uku ne ba mu uku ne 'yan Najeriya.
'Yan Najeriya.
Eh. Ita ma ɗaya 'yan Najeriya da na fara gani kafin in ga wannan ɗin, ita ma ba ta magana, sai dai ta tsalle-tsalle haka. Daga zuwa Tsalle za ta rungume ni haka na ja baya.
Abin ya kama ta sosai.
Sai suka yi mata suka riƙe ta. An fito da ita daga wanka aka maida ta ɗaki.
Haka.
To haka dai in ta addu'o'i, in ta addu'o'i, in ne addu'a ne addu'a, haka zan ga ɗakin nan ya tarnaƙe da hayaƙi. Sai can an jima kuma komai yayi normal haka, ina zaune ina wata haka ji ana ta zage-zage. Ana ta zage-zage. Ana ta zage-zage. Kin ƙi ki haukace. Sallan nan ce ta hana ki haukacewa da addu'ar da kike yi.
Kawai dai su haka kike ji ɗin a raɗa.
Haka nake ji. Shikenan ni dai bana magana, in banza da su. Shikenan. Sai kuma aka dawo da aka cewa ɗin nan irin za a fara saukar mini da wahayi, to an fara saukar da wahayi.
Wahayi na me?
Irin sai aka zaunar da ni haka, yanzu an danƙarar min da wuya na haka, an fara gayo mini abubuwa haka waɗanda
Irin an wuyanki an kanki an danna shi ƙasa.
Eh, an danne shi haka dai ba sosai ba, haka dai ji ne wuya na ya fara gajiya, ana ta gaggaya min wasu abubuwa haka.
To me suke gaya miki ne?
To shine suka fara gaya min irin zan zama wata a duniya, zan shiga inda nake so a duk sanda nake so, za a dama da ni a duniya, kuma kowaye zan gaya masa iji. Sai na Eh, kawai sai na yi shiru na ƙi magana saboda na ga abin kamar ya shiga da izgilanci.
Kusan shine wahayin.
Na ga ni wace ce irin haka ma irin shugaban ƙasa ma zan gaya masa.
Suke gaya miki?
Eh, na ce to ni na ƙi magana. To suna cewa shugaban ƙasa, sai na ji na fusata. Sai na ce to ni wace ce da zan gaya shugaban ƙasa ya ji? Ni wace ce, mece ce ni a Najeriya da zan gaya shugaban ƙasa?
Misali za ki rinka gaya wa shugabannin Najeriya ko shugabannin duniya?
A'a, shugabannin Najeriya kawai. Ni dai sun ce min zan shiga duk inda nake so kuma zan faɗa wa kowa iji, kuma hatta shugabannin Najeriya zan gaya musu, kuma zan zama wata. Sai na banza na ƙi magana. To ina jin sun ce wai zan gaya shugaban ƙasa ya ji, sai na ce to ni wace ce da zan gaya shugaban ƙasa ya ji? Eh, ai ya danganta, in dai har na bari sun fara saukar min da wahayi, za su ringa sanar da ni gaibu, irin abubuwan da za su faru da abubuwan da yake faruwa, haka duka za su ringa Eh, za su ringa gaya min.
Za su rinka gaya miki?
Sai na ce to ni sai na kawai na juya na gaji, kawai na ƙwace kaina, na ce ni dalla can a saka.
Dama kin ce sun dan ƙofar da kanki ne.
Kamar an min haka. Sai na ƙwace kaina, na ce ni dalla can a sakan min kaina, ni bana son wani wahayi da za a saukar min da shi, me idame ni. Sai na ƙwace kaina. Ke wannan masifaffiya ce, ke mai isa kike cika masifa, kika cika bala'i, ina ta yi dai haka. Ni dai na ƙi magana, sai na tashi na fita. To a lokacin ƙafata guda ɗaya har ta shanye.
A zahiri?
A zahiri ƙafata ɗaya ta shanye, jefa ta nake yi. Kuma suna gaya min ai jinin jikina suke sha. Kawo yanzu za su fara shan ɓargona.
A lokacin suke gaya miki?
Suke gaya min. Har na fara jefa ƙafata haka irin to ga wani irin wani lokacin sai in ji kaina ita ƙwaƙwalwata kawai ta farfasa take, inda ka san ruɗe yana tafasa, haka ƙwaƙwalwata take tafasa, haka zaka ga gumi
yana fito
har cikin rigata, zaka ji gaba da baya, dama da hagu, haka zaka ji yana yarara. Zan ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Kin ci gaba.
Shikenan irin haka dai zan ta fama, in ciwo ya ishe lokaci in yi kuka, wani lokaci in ta addu'o'i, in ta addu'o'i. Da haka dai Allah ya taimake ni, komai duk wasu ciwe-ciwe suka lafa.
Eh, to amma kuma wataƙila mai sauraro zai ce duk wannan yanayi da kike shiga baki taɓa ganin wani wanda kika sani ba, misali kila ɗan Najeriya, misali a ce ‘'yan uwanki na nan su bibiyi a can ɗin ya kike ciki, tunda kin ce kusan wayar ki ma ba ta hannunki, dama kika ce tana can wajen ita wannan uwar ɗaki taki da ta karɓe ko?
Eh, gaskiya ai kaga ba ta yanda za su kirawo ni. Amma a
Ba a san halin da kike ciki ba dai a Najeriya.
A'a, eh, ba a sani takamaimai ba, amma na kira mijin ƙanwata.
Eh, a Najeriya.
Eh.
Kina da nambar sa ne?
Wayar wata ce, sannan ina gidan nan da aka kai ni da ake ajiye masu matsala aiki.
Eh.
Na aro ce dan Allah ta bani, Allah ya sa na riƙe namba a kaina. Na sa na kirawo shi. Nake ce masa to ni dai sai dai ba ku taya ni da addu'a, domin ni dai yanzu mun riga mun samu saɓani da iyayen gidana, kuma an ce yanka ni za a yi. To ashe shi bai gaya mahaifiyata ba.
To.
Bai gaya mata ba dai, irin dai sai suka ɗauka tunda sun san ina da wannan matsalar, kawai sai suka bar shi a matsayin wannan matsalar ce ta tashi.
To.
Abin da suka ɗauka.
To amma su tun a wannan lokaci, duk da dai abin bai yi girma ba kafin ki tafi, duk ba su yi tunanin wannan matsala idan fa aka je can zai iya taso miki ba?
Ba a yi tunani ba, amma mahaifiyata ta ce min, sai da ta ce min yaushe za ki tsallake ki tafi, ki yi aikin ki a iya nan, tunda kin ga za ki iya ki aikin ki a iya nan, ke da baki da lafiya ina za ki tafi? Sai na ce mata a'a, ni ai ni na manta ma ba ni da lafiya, ai ni na ma ji sauƙi, ni yanzu fa ba abin da yake damuna, normal nake ji na, ba abin da nake yi. Sai ce to shikenan, Allah ya tsare.
To.
Allah ya taimaka.
Haka ne. To kin ce kuma a can ɗin daga baya bayan wannan wahayi da suka yi ta miki kika ƙi yadda, me ya faru kuma daga nan?
Eh, to daga nan shine aka ringa ce min to tunda ba zan saukar yadda a fara saukar min da wahayi ba, to wahala fa yanzu na fara shanta.
Wahalar.
Eh, kuma sallan nan da take hana ni in da ta hana ni in haukace, dole sai sun hana ni yin sallan nan. Ni kuma nace to, nace ya Ubangiji, ga bayinka nan sun ce za su hana ni sallah.
Wato dai ke sai ki haɗa su da Ubangiji.
Eh, na bar su da kai ya Allah, ka isar mana a kansu. Ubangiji kar ka ba su iko a kaina. Duk abin da suka gaya min na ga aman kawai kai tsaye zan ce ko ba sallah ko a tafa nake. Zan ce ya Ubangiji, ga bayinka nan sun ce kaza, ya Allah na bar su da kai.
Wato sai ya zama duk maganar da za su zo su gaya miki kin shiga haɗa su da Ubangiji.
Eh, sai dai Eh.
kai kukanki wajen Ubangiji.
Saboda ni na irin nake ce musu, saboda kun ga na zama irin madaki kusa maceci nesa. Ba ni da kowa a nan, ban san kowa ba, ban san komai ba, kawai ku zo ku ringa min abin da kuka dama. An kawo da hankali na na zo.
Amma ku kuna nema ku haukatar da ni. Na ce an ce nan asibiti ne na masu taɓin hankali. Marasa hankali ana kawo su don su samu hankali. Ni kuma da hankali na kun kawo ni don ku haukatar da ni. Na ce to na bar ku da Allah, na bar ku da ranar lahira.
Haka.
To a lokacin nan da na bijirewa wannan Eh, sai na ji yana cewa yana to haka na taso zan fita, ina tafa ina jefa kafa har yake Eh, ina jefa kafa ina tafiya.
umarni. Tunda kin zama cangal cangal.
Sai yake cewa in Allah ya dama in kika je Najeriya ba za ki taɓa yin wani abu ba sai dai ki bara. Ai Eh, in dai kika koma Najeriya sai dai ki bara.
Ya ce miki?
Sai yake cewa, sai kuma na ji yana cewa ina kika shiga ne, ina nan ina fama da wannan tsinanniyar ta zauna in saukan mata da wahayi ta ƙi yadda.
Yake gaya ma wancan?
Yake gaya wa wata. Sai ta ce kuma a lokacin na taso zan fita, amma ina tsaye haka sai na ji kaman haka kaman bacci ya ɗan ɗauke ni haka a tsayen nan inda nake. Sai na ji tana ce min kin tuna wata addu'a da wani malami ya taɓa baku lokacin za ku shiga ɗakin jarrabawa? Sai na ce mata i.
Ke ɗin?
Eh.
Take gaya miki?
Eh.
To ke da gaske ɗin ce? An taɓa baki addu'ar?
Da gaske ne.
Ɗakin wace jaraba?
Lokacin za mu zana placement, lokacin za mu zana ta.
Malamin ya baku addu'a?
Eh. Sai ya ce mu karanta irin mu tofa a biro mu zana ta. Mu zana jaraba. Sai ya ce, sai ta ce kin riƙe ta? Sai na ce i. Sai take ce min to a duk lokacin da kika zo zaki aiwatar da aikin. Shi wannan aiki da suke so irin su sa ni za su ringa saukan min da wahayi. To in ringa karanta wannan addu'a.
Ki riƙe addu'ar?
Na riƙe.
Yanzu ki dan gaya masu sauraro wata addu'a ce.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halal uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ya alimu allamni wa zakirni manasitu.
To jarabawar kawai sai dai ka ji ana rubuta maka koya.
Wai ai wannan a gaske ne. Yace sai mu zana, in Allah yadda Allah zai taimake mu mu ci jarraba.
Shi malamin Arabiya ne koko na makaranta?
Ni wallahi Kawai da irin wanda ake turowa, ai ka san in za a jarraba ana turo waɗanda za su ringa kula da ku, ba ma malamin.
Shi ne ya gaya muku.
Eh, shi ne. Sai ta ce in ringa karantawa.
To.
Shi wannan namijin sai ya ce in Allah da har ta bar nan ba za ta kuma tuna wannan addu'ar ba.
To.
Wallahi sai ina ga ban kai wata 3 da fara tuna wannan addu'a ba, in yi zan tuna addu'ar nan har na baro har shekaru.
Ba kya iya tuna.
Bana iya tuna, sai daga baya nake iya tuna ta.
To.
Shikenan sai daga nan to sai kuma na ji ni na kamar dai irin da kamar bacci ne ya ɗauke ni, sai na ji na farka.
Sai kika ji kaman gari ya waye.
Eh, sai kawai na ci gaba. Daman fita nake haka wani lokaci saboda gudun kada ƙafata ta kasara gaba ɗaya. Kullum tun da na zo asibitin nan in dai na ci abinci, kaga da bana cin abinci, dole in na ringa ci zai ban wahala. Zan ji jikina yayi nauyi, to zan ringa fita irin kamar ina training haka, in ta zagaye in ta A asibitin.
A saman? Kikan sako har ƙasa?
A'a, ai ba za su bani in sako ba, ai da yake wajen da girma haka.
Kuma su ba ruwansu da ke, sun fita kamar daga harkar ki in dai ɓangaren ba da magani ko abinci dai.
Eh, ko Eh, abinci dai za a zo a kira na, wance wane, ku zo ku ci abinci. Eh, ba sa bani magani saboda sun ga dai ko sun bani bana baccin. Tunda dama Eh, to Shine suka daina bani.
Kuma dama maganin bacci ne. haka. To.
Shikenan, to wani lokacin daga na kaga na gaya maka irin bana iya tunani. Sai wannan macen sai ta ce min, kin san me isa wani lokacin ba kya iya tunani? Sai na ce a'a. Sai ta ce ai wannan wata raga yake rufa miki akan yake yana miki a kwakwalwarki.
Shi yasa ba kya iya tunani.
Eh, bana iya.
Ita a cikin macen da namijin da suke zuwa, ita macen take gaya miki haka?
Eh, ita macen take gaya.
Kamar ita ma kamar tana farke ma wancan laya kenan.
Eh.
To.
Eh, ita wata raga ce yake rurrufa miki. Nace wata raga, nace wace irin raga? Sai ta ce raga dai. Sai kamar bacci ya daddauke haka, sai na ga an dago wani abu haka kamar hankici mai raga raga kamar net, amma ya fi net na gidan sauro, ɗan ƙofofin sun ɗan fi shi girma haka. Sai ta ce wannan yake rufa miki. Sai na ce to ki cire mini mana. Sai ta ce ai ita ba za ta iya cire min ba.
Haka.
Shikenan. To wani lokacin ina so in tunani sai kaina ya kulle kawai, in na ga na kasa tunanin abu kawai sai in fita ta. In ci gaba da irin zirga-zirga ta haka, ina kaiwa da kawowa, ina kaiwa da kawowa dai haka. To daga nan dai haka na ci gaba da ibada ta. Na ci gaba da ko duk ciwuka da suke min na ji sauƙi, amma wannan kaina da irin ga tafarfasa gaskiya sai da na zo Najeriya, amma ya daina tafarfasa, sai dai zan ringa jin lokaci ya min dindaras ko ya ɗan dinga zuwu haka, kuma har gani na zai ɗan dinga canjawa haka.
Haka.
Eh, to amma gaskiya duk waɗannan abubuwa na daina ji.
Duk kin daina ji?
Na daina ji.
To ya aka ƙare a wannan asibiti?
A wannan asibiti dai ya aka ce min in an jima wani zai zo zai ce za a tafi da ke Najeriya, ƙarya yake, ba Najeriya za a kai ki ba, Sahara za a kai ki.
To.
Kar ki bi su. Yana zuwa ɗin.
An zo ɗin?
Eh, za a tafi da ni. Sai aka ce Za a dawo da ni Najeriya.
Ina kuma za a kai ki? Da gaske ɗin Najeriya ne?
Gaskiyan Najeriya za a dawo ni. Aka yi min tambayoyi, ya min tambayoyi, sai ya ce min kina so ki koma Najeriya? Sai na ce a'a. To sai ba a taho da ni a wannan lokacin ba.
Sai ya tafi.
Ya tafi.
Eh, to da ya ƙara dawowa kuma zai tafi da ni. Ba a tambaye ni ba.
To.
Ba a tambaye ni.
Ba a tambaye ki ko kina so ki koma Najeriya ba?
Eh, kawai aka sa ni na yi wanka. Don ina gama na ga dai ban san me isa suka yi wannan abin nan ɗin ba. An yi wani ɗan taro mu imu haka marasa lafiya da ma'aikatan asibitin a wajen cin abinci har sun kunna irin waƙoƙinsa na Larabawa. Aka fito da mu duk aka samu muka yi wanka aka sa kaya.
Kayan ku wancan kaya normal?
A'a, kayan asibiti ai ni ban je da kaya ba, kayan sijin ne a jikina, ai su ma kayan sijin daban suke.
To ainihin kayan da kika je da su na can farko suna ina?
To ni tunda na ji ana ta yanka ni za a yi kawai sai na ba wata mata.
A wajen?
'Yan Najeriya ce za ta taho gida, kawai sai na ɗauki jakar gaba ɗaya na bata.
Dama kina da jaka?
Da jakata, eh.
Lokacin da kika fito wannan zagarautu ɗin kina da jaka?
Daga baya aka kawo min bayan an kai ni Aka kawo min ita.
kayanki, jakan kayanki. Eh, sai kika bata kayan gaba ɗaya?
Eh, sai na tafi da ita, to sai na bata ita. Dama kayan biyu aka raba su, aka kawo min wa'annan, to wa'annan na bayar da su. To wa'anda kuma dan ma abin da na manta a baya, wani kaga gidan nan da na je ya bani waya. Ita ce na tafi police station da ita.
Ita wannan gida inda kika je ɗan sanda inda kika zo daga nan sijin aka kai ki.
Eh, a ranar ya bani waya. To a ran da aka dada ni police station a ranar kawai na saka ta a shara.
Wayar?
Wayar.
To wayar da layi da komai?
Da layinta da komai na saka ta a shara.
Haka.
To sai aka kawo wani min tambayoyi, aka kawo min wani bahaushe.
To.
I tambaye ni meye matsalata saboda an kasa gane matsalata. Sai i tambayar duniyan nan.
Kike masa shiru.
Ne masa shiru. I tambayar.
Kuma duk kina jin abin da yake faɗa.
Bahaushe ne sak, ina gama ɗan Najeriya. Yace ni fa kwatan miki yancin ki zan ki gaya min abin da aka yi miki. Da abin da ya faru idan kamar ina so in ce ai yanka na aka sai in tuna an mun gargaɗi fa kada in ce za a yanka. To ni dai ban faɗa ba, ya ƙari tambayarsa, ya ƙari tambayarsa. Suka haɗu suka tafi.
Baki gaya masa ba?
Ban gaya masa.
To amma ke me yasa baki gaya masa ba?
To Allah ne bai bani iko ba gaskiya.
Ya dinga maganin kika shiru.
Ya dinga tambaya me ya faru, me ya tsakaninku, me suke miki, suna cutar ki, haka dai dinga jero min tambayoyi. Amma ban wani ba. Shi kuma ejen din na wani can balaraban yana bakin ƙofa haka a tsaye yana kallo yana jiran abin da za a ci. Suka fita ina ji yana ce musu dai bata yi magana ba. Har kamar ma yana gaya musu wannan fa bata da lafiya.